Jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin babban Sufeto General na 'yan sanda na ƙasa, IGP Alkali Baba Usman, PSC Daga NPM NIPS FDC CFR, da kuma ƙudurin mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Mamman Dauda PSC Daga, wato umarni da ƙuduri na tabbatar da tsaro da zaman lafiya a wannan jihar tamu ta Kano mai albarka, da aiki kafaɗa da kafaɗa tare da sauran jami'an tsaro da kuma al'umma. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya ba mu nasara. Waɗannan mutane da kuke gani, wannan na farko dai akwai wani bawan Allah da ya mana kira na gaggawa, ya sanar da mu cewa ya gane wani kamar shine wanda ya garkuwa da shi akan hanyarsa daga Kano zuwa jihar Zamfara, wanda a wannan lokacin kwamishinan 'yan sanda ya tura 'yan sandan kankace kwabo a ƙarƙashin jagorancin DPO na Rijiyar Zaki CSP Usman Abdullahi, wanda suka je suka kamo shi, wanda bayan sun kamo shi ya tabbatar da cewa shi ne ya garkuwa da wannan mutum, suka karɓi kuɗinsa naira wato 500,000. Haka zalika ya mana bayanai da dama akan yadda suke garkuwa da mutane da kisa da suke wa mutane akan wannan hanya. Haka zalika bayan an kama wannan din ana bincike, wato sai ga wannan ya sako kai, wannan tsoho da kuke gani ya zo wajen 'yan sanda da kuɗi naira miliyan 1. To kuɗin yanzu haka an je an ajiye su a banki saboda yanayi na canjin kuɗi da ake ciki. Da ya kawo miliyan 1 ya samu OC na anti-kidnapping SP Aliyu Muhammad tare da bashi cewa ya karɓi wannan kuɗin domin ya bada wato belin wannan ɗan uwa nasa, wanda a wannan lokacin ya kama shi ya kulle shi tare da shi ɗin, sannan kuma ya sanar da kwamishinan 'yan sanda, wanda kwamishinan 'yan sanda kuma ya ba da umarni gaba ɗayan su biyun a ci gaba da gudanar da bincike, wanda kuma kotu ta ba da umarnin hakan. To a na farko dai bari an fara daga shi wannan kuji tashi tsaye. A yi min magana da ƙarfi. Menene sunanka?
Yusuf Ibrahim.
Shekarunka nawa?
Shekaruna 27.
A ina kake da zama?
Zamfara.
Ina a Zamfara?
Ɗanjuga.
Wani ƙaramar hukuma?
Tafe.
To ga ka ji bayanin da na yi. Wancan mutumin da ya gane ka, me kuka, a ina kuka kama shi kuma me kuka yi masa?
A yankin Sheme muka kama shi, muka je da shi shan gida muka aje shi, he da aka yi sati 2 muna waya da 'yan uwan shi. Daga nan muka neme su su kawo mana kuɗi, suka kawo mana 500,000, to muka ansa muka sako shi.
A taƙaice kun yi garkuwa da mutane sun kai nawa? Gaskiya fa za ka gaya mu.
Tsakanina da Allah da Annabi ran kai daɗe, ba mu shika yin kinafi, amma dama mun na gaya ma mun yi kinafi sau 10, amma mun hisata shanu dama irin na ƴan uwanmu haka. Kidnapping ba mu daɗe da fara shi ba, kuma muna fara haga hanyoyin duk dai motoci ba su tsayawa.
To kamar kun sami ya kai naira miliyan nawa, kai ka sami ya kai miliyan nawa, kuma nawa kuke karɓa?
To da yake shugaba gare mu kuma kaga in za a tahi irin wannan aiki da yawa za a kai dai a ɗan rere ba mutum a ba wannan kaza a ba wannan kaza, kamar 20,000 50,000, kamar in aka samu miliyan 1 in ana da yawa kaga ba kowa zai samu yanda yake so.
Kun kashe ya kai mutane nawa?
An kashe A gabana tsakanin da Allah an kashe mutum 10.
a gabanka, wanda a gabanka? Kai ka kashe ya kai nawa?
Ni na kashe mutum 2. Game shiko da waɗancan han 10. Ni na kashe mutum 2.
Ka kashe mutane 2.
Eh.
Ina da ina kuke tarewa?
Tsakanin Sheme da Yankara zuwa Faskari Kushiri.
Kai me kaka jihar Kano yanzu?
Na je buki Gombe, tsakanin abun ga biyu da Gombe wajen abun ga Garkida. Zan dawo nan sai Allah jarrabe ni, wannan mutumin da muka kama muka an sama 500,000 ya gane ni.
To Kai baka sa nan jihar Kano ba a shigowa nan ba, irin ku ba sa shigowa, baka sani ba?
kai kira 'yan sanda. Wallahi ban sani ba, ban taɓa shigowa Kano tun da nake a rayuwata, hanya ta biyo da ni.
Tashi zai kai ma. Da kai me zan ma ce maka dai? Yi mun magana da ƙarfi. Me sunanka?
Alhaji Bamma Umaru.
Na?
Bamma Umaru.
Shekarunka nawa?
62.
A ina kake da zama?
Shekaran Sabon Gari Zaria.
To ga ka an kamo ka, ba mu labari da bakinka me kai aka kamo ka daga can garin ku zuwa Kano.
Abin da an kai, abin da ya faru, na zo da kuɗi belin wannan naira miliyan 1. Daga isuwa ta Osi Ali ya ce kai da kan kaza kana biyo ɓarawo ɗanki da nafi. To tsakanina da Allah ba zan baka ba. Shi ne ya kame ni ya tsare ni yau kwana na 38 ina hannun shi.
A ƙwarai kuwa, kotu ce ta ce a tsare ka ai a ci gaba ma da binciken ka. To kai sau nawa ka je kana karɓar sa irin wannan kamun da ake masa?
Tsakanina da zatin Allah ban taɓa ba.
Eh?
Tsakanina da zatin Ubangiji ban taɓa ba.
Kai ka san nan a ina kake?
Ina gaban hukuma.
Ku ji fa, wai 'yan sandan Kano za a zo a ba cin hanci. To, zauna. Kamar yadda na sanar da ku, yanzu haka dai kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni, kotu ta ba mu umarnin a ci gaba da tsare su da kuma gudanar da bincike. Duk da yake cewa waɗanda kuke ganin sa na farkon, taurin zuciya da taurin rai da rashin imani a gurinsa ya yi yawa. To, da zarar mun kammala bincike a kansu, za mu gurfanar da su a gaban kotu. Shi kuma wannan kuɗin da ya faɗa ɗin nan ya zo da su, saboda yanayi na canjin kuɗi da ake ciki, an kai su suna banki an ajiye, saboda kuma ana ci gaba da bincike. Sannan da zarar an kammala bincike, za mu ci gaba da wato gurfanar da su a gaban kotu. Za mu yi amfani da wannan dama mu yi godiya ga al'umma, musamman waɗanda suka gani suka taimaka mana aka kama wancan. Kun ji dai wancan mai garkuwa da mutane kuma mai kisan kai. Haka zalika kuma a ci gaba da addu'a duk inda suke irin waɗannan ɓata gari, Ubangiji Allah ya tona musu asiri. To kuma masu irin wannan halin wanda zai ce wai dan uwanka an kama shi, kai yunkuri ka ce wai zaka zo gurin yan sanda wai da kuɗi wai a sake shi, kuma daina wannan tunanin. Duk wanda ya zo hannu, shi ma fa dokar za ta yi aiki a kansa. Mun gode, mun gode, mun gode, da fatan za a ci gaba da ba mu haɗin kai. A jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. Yau 23 ga watan 1 na wannan sabuwar shekara ta 2023, nan da kuke gani sabon 'yan sanda ne, wato su 574 wanda aka turo jihar Kano domin su ba da tsaro. A yau ɗin nan kwamishinan 'yan sanda na wannan jiha, CP Mamman Dauda PSC Daga, ya ba da umarni a zo a ba su horo na musamman, wato yadda za su gudanar da tsaro, musamman an mai da su police station ɗinsu, yadda za su gudanar da aiki a kan kanta, sannan kuma da yadda za su ba da tsaro, musamman wannan lokaci da yake zuwa da muke tunkarar zaɓe na 2023 da yake zuwa. Abin da aka koyar da su a wannan wuri, an koyar da su menene aikin tsaro, haka zalika kuma me ake so daga wurinsu. Amma gaba ɗaya abin ya ta'allaka ne akan yadda za su gudanar da aiki da gaskiya da riƙon amana, aiki kamar yadda doka ta tanada. Alhamdulillah, duk gasu nan dama kafin su shiga aikin nan sai da muka tabbatar da cewa mun tantance su, ba ɗebi 'yan shaye-shaye ba, ba ɗebi 'yan daba ba, ba ɗebi 'yan ƙwaya ba, ba yi masu aikata laifi ba. Dukansu mutanen kirki ne, kuma muna kyauta zaton insha Allah yawan wannan al'umma da suka shigo aikin ɗan sanda, mun ƙara samun aiki, za mu ƙara samun nasara domin tabbatar da tsaro. Akwai shugabanni na a wannan wuri wanda su ne suka jagoranci wannan horar da wato wannan sabon 'yan sanda. Na farko akwai CSP Usman Abdullahi Kamba, shi ne DPO na Mandawari Police Station. To alhamdulillah, ta can ɗaya gefen kuma akwai SP Nasir Gusau. SP Nasir Gusau, Nasir Haruna Gusau, shine DPO na Gwagwarwa Police Station. Sannan akwai SP Abdulrahim Adamu, DPO na Sharaɗa. Ni kuma ɗan ƙaramin su, sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, ni ne jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda a nan jihar Kano. A tabbas wannan matasa da kuke gani ba ƙaramin nasara ba ne a ce a cikin al'umma mun sami yawan jami'an tsaro haka. Kuma insha Allahu, kamar yadda shi kansa babban sufeto janar na 'yan sanda na ƙasa, wato IGP Alkali Baba Usman PSC Daga NPM FDC CFR, ya ba da umarni, za a ci gaba da ɗauka. Saboda haka za mu ci gaba da samun 'yan sanda matasa irin wannan wanda za su taimake mu aiki na ba da tsaro. A bara in kira wasu daga cikinsu domin su zo nan. Yawa, kai taso sahulan. Yawa, za mu kira wasu daga cikinsu. A kai taso. To kai mana bayani a taƙaice, me da me aka koya maka a wannan wuri, kuma me ka koya?
Na koya abubuwa da dama a wannan guri da aka shirya na bitar sababbin 'yan sanda da aka ɗiba ga baki ɗaya a jihar Kano.
Kamar me da me ka koya?
Na koyi yadda zan gudanar da aiki na ɗan sanda kuma a cikin tsarin doka kamar yadda ta tanada ga baki ɗaya, kamar zuwa wajen aiki da wuri, kuma yadda za mu gudanar da aiki a gurin zaɓe akan kuma ƙa'ida kamar yadda doka ta tanada.
To bara mu nemo mace ɗaya ita ma ta ɗan. To taso, tunda kina gaba. Ke ma zo. A shirya ke ma kin iya fara sosai. To ba mu bayani me da me kika koya a wannan wurin, sunan ki, ƙaramar hukuma, da ba mu bayani me kika koya.
Sunana Zarawa Ali da ƙaramar hukumar Karaye.
To.
Na koyi yadda za mu gudanar da zaɓe, kula da Mata da ƙananan yara, da kuma yadda za mu dinga zuwa gurin aiki akan lokaci ba a latti ba. Na koyi kuma abubuwa da dama a cikin aikin, na kuma ji daɗi sosai.
To a mun gode, shikenan. Alhamdulillah, kamar yadda kuka ji sun faɗa, wannan da yanzu daga yau ɗin nan kowa za a mai da shi ƙauyensu, 'yan birni ma a mai da su birnin su, kowa zai je ya ba da tsaro. Mu ne musu fata alkhairi yadda suka fara wannan aiki lafiya, Ubangiji Allah ya sa su gama lafiya. Jama'a, assalamu alaikum.